بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا الأربعاء 3 ga watan 8 2022. A wannan rana, a daidai wannan lokaci, za mu ɗora littafin Majma'ul Baharaini kamar yadda muke alkawari. Insha Allah za mu juz'i na farko, za mu na biyu, za mu na uku, za mu na huɗu. To insha Allah yau za mu buɗe juz'i na huɗu cikin taimakon Allah, kamar yadda Allah ya nufa muka sauke na uku, na biyu, na farko. Da fatan Allah ya sanya yadda za mu fara lafiya mu kammala shi lafiya. Allah ya amfane mu da abin da ke ciki. Ga masu bibiyar wannan tasha Guzurin Alkiyama, kar a manta da subscribe domin saduwa da dukkan abin da muka ɗora sabo. Da fatan Allah ya mana muwafaka. الحديث 121، حديث na 121. قال صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم يأتي: القرآن شافع، القرآن mai yin ceto ne ga masu aiki da shi. Allah ya sanya muna ciki. Mushaffa'un, abun baiwa ceto ko abun ba ceto. Wa mahilun, wa mahilun bilha'i, mai yin shaida ne ga wan, ko kuma mai yin shaida ne akan wanda bai yi aiki da shi ba, shine ma'anar mahil. Shahidun ala man tarakahu. Wa mahilun, mai yin shaida ne akan wanda bai yi aiki da shi ba. Musaddaqun, kuma abin gasgatawa. In yi maka mummunan shaida shi Alƙur'ani, Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓa, dukkan mala'iku za su karɓa, dukkan ahalin farfajiyar alkiyama sun tabbatar da haka yake. Allah ya kiyaye mu. Shine wa mahilun, mai yin shaida ne akan wanda bai yi aiki da shi ba. Musaddaqun, kuma abin gaskata. Ba za a ce Alkur'ani ya faɗi abin da ba daidai ba. Ina. Man ja'alahu amamahu, wanda ya sanya Alkur'ani a gabansa, zai karanta shi tiriyan tiriyan, daki daki, da kyautatawa. Kuma haka duk ayyukansa daga Alkur'ani yake fidda su. Abin da ya ci karo da Alkur'ani zai rabu da shi. Duk aikin da ya ga bai da mafita a cikin Alkur'ani, in ya aiwatar da shi zai bar shi. To wannan shine wanda ya kuɓuta. Man ja'alahu amamahu, wanda ya sanya shi a gabansa, qadahu ila aljanna, zai mai jan gora zuwa gidan aljanna. Wa man ja'alahu khalfa zahrihi, wanda ya sanya shi a bayan bayansa, saqahu ila an-nar, zai kora shi zuwa wuta. Ba a ji Alkur'ani a baya, sai dai a gaba ya zama fitila, irin yadda kake haska ma kanka haske cikin duhu, sai ka ɗora ƙafarka. To haka ake sa Alkur'ani a gaba. Duk abin da za ka aiwatar ko za ka faɗi, sai ka duba ko ka bincika ko ka tambaya ya Alkur'ani ya ce. As-Sirajul Munir, rawahu Ibn Hibban. الحديث 22، حديثنا 22 والمئة، حديثنا 122. الحديث 22 والمئة، حديثنا 122. قال صلى الله عليه وسلم، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man qara alquran, wanda ya karanta alqur'ani, fastazharahu, ay qara'ahu an zuharil qalb, ya haddace shi, fa ahalla halalahu, ya halatta halak ɗinsa, wa harrama haramahu, ya haramta haram ɗinsa. Abinda Allah ya haramta ya nesa da shi, abin da Allah ya halatta masa yin sa ya tsaya iyana. Adkhalahu Allahu bihi aljannata, Allah zai shigar da shi aljanna a dalilin sa. Wa shafa'ahu, zai ba shi ceto, fi asharatin min ahli baiti, a cikin mutum 10 daga ahalin gidansa. Kulluhum wajabat lahumun nar, dukkan su wuta ta wajaba gare su. Amma yanzu kenan a dalilin sa da ceton da Allah ya bashi, duk za su tafi aljanna. Rawahu Ibn Majah. Al-hadith الثالث والعشرون والمئة، حديثي na 123. قال صلى الله عليه وسلم، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: innakum la tarji'una ila Allah bi shay'in, haƙiƙa ku ba za ku koma zuwa ga Allah da wani abu ba, afdala mimma kharaja minhu, mafifici daga abin da ya fito daga gare shi. Ya'ani alquran, yana nufin alqur'ani. Ba za ka koma ma Allah da wani aiki mai tsoka mai lada gwaggwaba ba sama da ladan abin da ya fito daga wurin Allah. Alqur'ani kenan. Alqur'ani ya fi komai lada mai auki.
Na haka kuma rirriƙe. Rawahul Hakim, Hakim ne ya rawace shi. الحديث الرابع والعشرون والمئة، حديث ندري دا 24. قال صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم يأتي: قلب القرآن، zuciyar alƙur'ani, Yasin, ita ce Yasin. La yaqra'uha rajulun, wani mutum ba zai karanta ta ba, yuridu Allah, yana nufin yardar Allah, wa daral akhirata, da gidan lahira, illa ghafara Allahu lahu, face sai Allah ya masa gafara. Da ka ji baka gane ba, ka aikata wata aika aikan, maza maza ɗauki alƙur'ani, yi tilawar suratu Yasin, ka yi dan Allah, dan neman gidan lahira, Allah zai yafe maka. Iqra'uha, da mashi alqur'ani haka yake, waraka ne ga muminai daga dukkan abun tsoro, daga dukkan ciwo, daga dukkan fitina. Ko? Eh, kamar yadda Imamul Busiri yake cewa: in tatluha khifatan min harri nari laza atfa'ta harra laza min wirdiha shabimi. Ko wuta kake tsoro ta ranar lahira? Haba, in ka karanta an gama, riƙe alkur'ani ita biyawa, ka kashe wutar a dalilin ayoyin alkur'ani. Iqra'uha, ku karanta ta, ala mautakum, ga mamatanku. Da zarar ka ji an ce bawa ne ko bawanci, zo karanta mata suratu Yasin, karanta mai suratu Yasin. Rawahu Ahmad. الحديث الخامس والعشرون والمئة، حديث ندري دا 25. قال صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم يجي: الصيام والقرآن، أزمي دا القرآن، يشفعان للعبد، زاسي تيتو غباوة. يقول الصيام، أزمي زي ركتشوا: ربي، يا أبنجينا، إني منعته الطعام والشراب، نيني نهنا شي أبنشي دا أبنشا، بالنهار درانا، فشفعني فيه، كباني تيتو أغريش. ويقول القرآن، قرآن زي: ربي، يا أبنجينا، إني منعته النوم بالليل، إني منعته النوم بالليل، نيني نهنا شي بچي da daddare, sai ya kai ƙarfe 11, 12, 1, 2 saura yana buga tilawa. Da an ce kuma asbahi ta kawo jiki, zumbur ya tashi, ko a ɗau allo, ko a ɗau taƙara, ko a ɗau alƙur'ani gaba ɗaya. Fa shaffi'ni fihi, ya Allah ka bani ceto a gare shi. Fa yashfa'ani, sai su yi ceton kenan, duka Allah zai ba su, zai ba alƙur'ani, zai ba azumi. Rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaite shi. In kai rago ne a alƙur'ani to riƙe azumi, in kai rago ne azumi riƙe alƙur'ani, in kuma duka biyun sun samu, alhamdulillah, haka aka fi so. الحديث السادس والعشرون والمئة، حديث ندري دا 26. قال صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم يأتي: من صام يوم عرفة، وندي أزم رانا عرفة، رانا ترى قوة ذو الحجة كنا، غفر له سنة ko gufira lahu sanatan amamahu, an yi masa gafarar shekarar da ke gabansa, wa sanatan khalfahu, da shekarar da take a bayansa. Dama zunubin shekara biyu azumin Arfa yake kankarewa. Wa man sama Ashura, a wanda ya azumin ranar Ashura, gufira lahu sanatan, an yi masa gafarar zunubin shekara, ko an yi masa gafarar shekara ɗaya, ta baya ce ta gaba ce, Allahu alam. Rawahu Tabarani, Tabarani ya rawaite shi. Al-hadith as-sabi wal 20 wal mi'a, hadithi na 127. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: tasahharu, ku yi sahur, fa inna fi suhuri barakatan, domin a cikin sahur akwai albarka. Ba wata gwaninta ka ce kai sabi zarce za ka yi, ai kai yunwa ba ta damunka, kishirwa ba ta damunka, don haka in ka ci yanzu ka sha shi kenan kawai sai gobe da daddare. A'a, sunna ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ba gwaninta kai ba. Ya kamata ka ɗabbaka ta a rayuwar kamana matsayinka na mai son annabi, mai kwaikwayo da shi. الحديث الثامن والعشرون والمئة، حديث ندري دا 28. قال صلى الله عليه وسلم، من زان الله صلى الله عليه وسلم يأتي: من عاد مريضا، wanda ya gaido wani mara lafiya, lam yahdur ajaluhu, da ajalinsa bai kai ga zuwa masa ba, lam yahdur ajaluhu, wanda ajalinsa bai zo masa ba, faqala indahu sab'a marratin, Ya faɗi a wurinsa sau bakwai, as'alullah al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyaka, shine mafi kyau azimi. Ya maimaita wannan addu'a sau bakwai, as'alullah al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyaka, ina roƙon Allah mai girma, ubangijin al'arshi mai girma, da ya baka lafiya. Illa afahu Allah, face sai Allah ya bashi lafiya, min zalikal maradi, daga wannan rashin lafiya. Rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ne ya rawace shi. Al-hadithu tasi wal 20 wal mi'a, hadithi na 129, qala sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, udul marda, ku gaido da marasa lafiya gida da asibiti, wa muruhum, ku umarce su, falle ya da'u lakum, su yi addu'a gare ku. In kai musu addu'a, kai musu addu'a, zaka tauka ce to ni ma yi mun addu'a, in dai ba mara lafiya yana cikin jin jiki sosai ainun ainun ba. Fa in da'watal marid mustajabatun, domin addu'a mara lafiya karɓaɓɓiya ce. Wa dhanbuhu maghfurun, zunubin sa abin yi magafara ne. Rawahu Tabarani, Tabarani ya rawace shi. Al hadithu 30 wal mi'a, hadithi na 130, qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwa ta take a hannun ikonsa, la ta'murunna bil ma'ruf, lalle ku dinga umarni da aikin alkhairi, wa la tanhawunna 'anil munkari, lalle ku dinga hani game da abinki, aw la yushikanna Allahu an yab'atha alaikum iqaban, ko kuma ya kusa Allah ya aiko muku da azaba, minhu, daga gare shi, thumma tad'unahu, sannan ku ta roƙon shi, fala yustajabu lakum, ba za a karɓa muku ba har sai kun gyara abinda kuka bari, shi za ku zo ku yi. Ku yi ta umarni da aikin alkhairi, ku yi ta hani ga abunki matuƙar kun sami iko. To sannan addu'a sai ta ci gaba da karɓuwa da an yi ta. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawace shi. Za mu kwana nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar manta da subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.